A yanzu haka dai rundunar 'yan sandan Najeriya ta ayyana Sanata Dino Melaye a matsayin take nema ruwa a jallo. An ce duk inda yake lalle ne a tabbatar da cewa an kamo shi. Shi kuma inda ake tabbatar da cewa ya ce ya baiwa shi kuma sifita janar 'yan sandan Najeriya aure 48 cewa waɗanda ake zargi bisa cewa za su ba da shaida kan Dino Melaye cewa shi ne ya riga ya ba su waɗannan makamai sun riga sun iske, a don haka akwai buƙatar su ma a nemo su duk inda suke. To koya wannan dambarwa za ta ƙare a halin yanzu, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da ita. An ji Sanata Dino Melaye na cewa shi har yanzu yana nan a Najeriya, ba inda ya je, kuma yana nan ma a gidansa, a don haka yana nan a Najeriya sa ba kuma inda zai je. To koya waɗannan abubuwan za su ƙare tsakanin ita rundunar 'yan sandan Najeriya da kuma Dino Melaye, da kuma irin batun da ya shafi magana tsakaninsa da hukumar zaɓe mai zaman ta ƙasa na batun za a masa kiranye, su ma 'yan Najeriya ka jira su gani kamar nan batu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai kai ziyarar kwanaki 2 jihar Lagos domin ƙaddamar da waɗansu ayyuka. An ce tuni abubuwa suka riga suka kankama. Ana sa ran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai bar birnin tarayya Abuja a ranar Alhamis ɗin nan domin ya je jihar Lagos din kuma ya gana da wanda ake ganin cewa suna da ruwa tsaki a cikin jam'iyyar da waɗansu batutuwa da suka shafi su raya ƙasa a jihar Lagos ɗin. To koya wannan ziyara za ta zo a halin yanzu, kamar yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya riga ya ce waɗannan abubuwa da suke faruwa, musamman dai a cikin jam'iyyar APC, akwai buƙatar a yi zaɓen waɗanda ake ganin cewa su faruwa. To koma dai me kenan, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 62 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
'Yan majalisar dattawa sun kafa kwamitin bincike domin gano musabbabin zargin da wani sanata ya cewa an ba wasu 'yan majalisar cin hancin dala 50,000. Majalisar dai ta ba kwamitin wa'adin makonni 2 ya gudanar da bincike domin tabbatar da gaskiyar zargin da Sanata Peter Nwaoboshi ya yi, inda ya ce rahotanni sun nuna cewa an ba sanatoci da wasu 'yan majalisar wakilai kuɗaɗe domin su goyi bayan shugaba Muhammadu Buhari. Sanata Peter ya ce kuɗaɗen an ba da su ne ga 'yan majalisun dokoki da nufin goyon bayan shugaba Muhammadu Buhari a ƙoƙarin da suke yi na ganin an sake tattauna batun sauya jadawalin zaɓen shekara ta 2019. Dan majalisar ya ci gaba da cewa an ba 'yan majalisar wakilai dala 30,000 yayin da aka ba sanatoci dala 50,000. Sannan sanatocin da ke goyon bayan sauya dokar zaɓen da ke fuskantar zarge-zargen cin hanci za su fuskanci kotu a cikin 'yan kwanakin nan. Majiyar ta kara da cewa ana zargin wasu manyan 'yan siyasa da ke goyon bayan shugaba Muhammadu Buhari ya zarce ne suka shirya wannan makarkashiya domin ganin ba a sauya jadawalin zaɓen ba. Masu garkuwa da mutane kuma 'yan bindigar da suka ce Sanata Dino Melaye suke yi wa aiki sun arce daga kurkukun 'yan sanda. 'Yan bindigar dai sun balla kurkukun jami'an 'yan sanda da ke garin Lokoja a jihar Kogi tare da wasu da ke tsare a cikin kurkukun da jimawa. Yayin da manema labarai suka buƙaci jin ta bakin sa, kwamishinan 'yan sanda na jihar Alijiga ya ce ba zai iya cewa komai a halin yanzu ba. Idan dai za a iya tunawa, hukumar 'yan sandan Najeriya ta kama 'yan daba biyu da ke yi wa Sanata Dino Melaye aiki domin kawo rikici a zaɓen shekara ta 2019. Kakakin rundunar 'yan sandan Jimoh Moshood ya ce 'yan bindigar sun bayyana da bakunan su cewa su 'yan wata ƙungiyar masu garkuwa da mutane ce kuma suna yi wa 'yan siyasa banga a jihar. Jam'iyyar PDP ta buƙaci jam'iyyar APC da gwamnatin tarayya su daina yaudarar jama'a da sunan yaƙi da cin hanci, sannan su dawo da kuɗaɗen da suka sata bayan hawan su mulki. PDP ta ce yaƙi da cin hanci da gwamnatin APC ke yi babu gaskiya balle adalci a cikinsa, domin duk gwamnonin da suka yi masa yaƙin neman zaɓe a shekara ta 2015 da waɗanda ke kewaye da shugaba Muhammadu Buhari sun yi amfani da kuɗaɗen jama'a ne wajen tallafa masa. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP Kola Ologbondiyan ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce babu wata shaida da ke nuna cewa PDP ta yi almubazzaranci da kuɗaɗen jama'a, kuma 'yan Najeriya sun san da biliyoyin jama'a aka yi wa jam'iyyar APC yaƙin neman zaɓe. Ologbondiyan ya ƙara da cewa ya kamata gwamnatin APC ta daina neman kuɗin da take cewa an sace, domin kuɗin suna hannun 'ya'yanta. PDP ta ci gaba da cewa tun da aka fara siyasa a Najeriya ba a taɓa samun jam'iyyar da ta kashe maƙudan kuɗaɗen yaƙin neman zaɓe kamar jam'iyyar APC ba, kuma kuɗaɗen an same su ne ta gurɓatacciyar hanya daga hannun gwamnonin jam'iyyar PDP da suka sauya sheka zuwa jam'iyyar. Dan majalisar dattawa Sanata Dino Melaye ya ce duk wani mai cewa shi makiyin shugaba Muhammadu Buhari ne ya bar shi da Allah. Sanatan ya bayyana haka ne a cikin wata hira da ya da manema labarai, inda ya ce jaridar da ta rawaito cewa ya tsere makareciya ce, kuma babu inda za shi domin Najeriya gidansa ce. Game da batun kama shi da 'yan sanda ke shirin yi dangane da zargin ɗaukar nauyin 'yan bindiga kuwa, sanatan ya ce ga fili ga doki, saboda babu laifin da ya yi kuma babu wata doka da ta ba su damar kama shi, musamman tun da bai samu takardar sammace daga kotu ba. Dino Melaye ya ce yana da labarin 'yan sanda sun haɗa baki da gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello da nufin kashe shi, amma ya dogara ga Allah kuma ba zai daina faɗin gaskiya ba. Sanatan ya kuma yi watsi da batun kiran yadda hukumar zaɓe ke shirin yi masa, inda ya ce shi ma aikin gwamna Yahaya Bello ne kuma zai yi asarar kuɗaɗensa ne kawai. Jam'iyyar APC Za ta sanya ranar da za ta yi babban taron ta, inda za a zaɓi sababbin shugabannin jam'iyyar, bayan shugaba Muhammadu Buhari ya ce bai dace a ƙara wa shugabannin wa'adin mulki ba. Majalisar zartarwa ta jam'iyyar APC da ta yi wani taron sirri, inda a ƙarshe ta ɗauki shawarar shugaba Muhammadu Buhari. Gwamnonin jam'iyyar APC dai ba su ji daɗin matakin da shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauka ba, domin a yanzu jam'iyyar za ta zaɓi shugabannin da za su ja ragamar al'amuran ta domin gudanar da zaɓen fidda gwani dab da ƙarshen shekarar nan. Manyan jam'iyyar irin su gwamnonin jihohi da ministoci da suka nemi a ƙara wa su Oyegun wa'adin mulki dai sun yi hakan ne saboda jam'iyyar ta hana wasu 'yan majalisa tikitin tsayawa takara a zaɓen shekara ta 2019. Tsohon gwamnan jihar Legas kuma jigo a jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa matakin da shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauka na nuna rashin amincewa da wa'adin da aka ƙara wa shugabannin jam'iyyar APC. Tinubu ya ce shugaba Muhammadu Buhari ya cece jam'iyyar APC wadda tun ta kama hanyar watsewa. Bola Tinubu ya ci gaba da cewa idan har dokar ƙasa bata ba da dama a ƙara wa'adin shugabannin ba, to yin hakan na iya janyo duk wani mataki da jam'iyyar ta ɗauka nan gaba ya zama cikin matsala. Tsohon gwamnan ya ce shugaba Muhammadu Buhari mutum ne mai son bin doka, kuma jajircewarsa za ta taimaki jam'iyyar APC ƙwarai. Yana mai cewa hakan kuma zai sa ƙoƙarin da ake yi na sulhunta 'ya'yan jam'iyyar ya nasara.
Sannu da sauka dan mutanen Gora. Mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. Ana ci gaba da samun takun saƙa da kuma tada jijiyoyin wuya tsakanin rundunar 'yan sandan Najeriya da kuma Dino Melaye. A ranar Laraban nan rundunar 'yan sandan jihar Kogi ta fitar da sanarwa cewa an ayyana Dino Melaye a matsayin wanda ake nema ruwa a jallo. A don haka duk inda aka gan shi lalle a tabbatar da cewa an kamo shi. Dino Melaye dai na fama da matsala ne tsakaninsa da rundunar 'yan sandan Najeriya bisa zarginsa da ake cewa akwai waɗansu da yake ba makamai domin su yaƙi gwamnatin jihar Kogin don tabbatar da cewa bukatunsa suna biya. Sai dai waɗansu da ake zargin ana cewa tuni suka riga suka balle daga makomar ita rundunar 'yan sandan ta jihar Kogin, a don haka akwai buƙatar a nemo su. An ji shi yana cewa ya baiwa Sifeta Janar na 'yan sandan Najeriya awowi 48 cewa wayannan mutanen da ake zargin cewa yana ba su makamai da suka riga suka tsere daga hannun rundunar 'yan sandan, to a nemo su duk inda suke. Yanzu haka dai rundunar 'yan sandan ta riga ta fitar da sanarwa a jihar Kogi. An ji shi ma yana faɗi a cikin tattaunawa da aka yi da shi cewa maganar jihar Kogi zuwansa akwai matsala domin hatsari ne babba, domin ya ce an riga an kafa tarko ta ko'ina ganin cewa yana shiga za a damƙe shi. To kuma dai me ke faruwa, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da irin abin da zai faru tsakanin ita rundunar 'yan sandan Najeriya da kuma shi Sanata Dino Melaye kan wannan zarge-zargen da ake yi masa. Baya ga wancan hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa kan batun da ya shafi maganar dawo da shi da ake neman yi a halin yanzu. To koya zai kare da waɗannan abubuwan da ke kansa, shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai kai ziyarar aiki ta kwanaki 2 a jihar Lagos domin ƙaddamar da waɗansu ayyuka da aka riga aka yi a can jihar Lagos ɗin. An ce ma an riga an bada hutun kwana ɗaya wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai je jihar Lagos ɗin domin ya zagaya rufe don ganin cewa an riga an rufe waɗansu ayyuka, musamman dai a jihar Lagos ɗin da zai ƙaddamar da su. Wannan hutun na kwana ɗaya domin ya bai shugaban ƙasa dama ne ya zagaya jihar Lagos ɗin lungu da sako don ganin irin ayyukan da aka riga aka yi a waccan jihar baki ɗaya. Ana sa ran in ya kwashe kwanaki 2 zai dawo kuma babban birnin tarayya a Abuja. Janar Kabir Galadanci ya ce irin waɗancan kalamai na TY Danjuma abubuwa ne da bai kamata a ji su ba daga babban mutum, musamman dai wanda ya riƙe shugabancin a iya cewa ɓangaren soji, wanda ake ganin sa da girma da kuma kima da mutunci a idan Najeriya, domin irin waɗannan abubuwa suna nuna cewa akwai rashin bin doka da oda a Najeriya. A don haka tabbatar da cewa ana kiyaye irin maganganun da ake faɗa domin 'yan Najeriya su fahimci inda aka dosa.
To, wannan kalamai ne na abin bakin ciki cewa mutanen da wannan ƙasar ta yi musu komai daga su ba 'yan kowa ba, har ta kai su cewa yau ana cewa sun fi ƙarfin, sun fi kowa kuɗi, su kuma suna ganin cewa wannan kuɗin da suka fi ƙarfi da jama'a shi ma ya zama na cewa sun fi ƙarfin gwamnati. To amma abin bakin ciki a yanzu shine cewa wai yau ga 'yan Najeriya, ga wai mutane a Najeriya da su abin da yake damun su shine yaya za su halakar da rayukan jama'a don su samu abin da suke so. Saboda wannan abin da shi Danjuma ya dan ba ni da iko, ba ni da abin da, amma na daina ce masa janar tun da ya watsar da rahamar da Allah ya masa, ya ɗauke ta ya watsar, to ban da dalilin da zan ɗauka masa rahamar.
Amma wani zai iya cewa ba shugaban ka ba ne shi a soja.
Ai ya fita daga nan kuwa. Duk wanda bai san darajar ran wani ba, duk wanda bai san Darajar ƙasar da ta kai shi inda ya kai ba, kamanta ba, babu ni babu shi, kuma ba abin da ya haɗa mu da shi.
To janar, ba shi Tiwa Danjuma ba, an samu mutane da dama da suke irin wa'annan kalaman. Misali, akwai wani gwamna da ke ci a yanzu haka, an sha jin shi ya saba fitowa kafafen yaɗa labarai yi maganganu da tunzura al'umma. Ga malamai na addinai su ma suna irin wa'annan
To ai baka sani ba, in ka ce wa'yansu daga ciki, shi Danjuma, wato a cikin 'yan Najeriya Allah ya ɗaga shi, ya rahamta shi da cewa da arziki da daraja da mutane suke ganinsa da shi, da abin da zai faɗa guda ɗaya ya shafa na gwamna 20 a Najeriya da zai tasowa mutane hankali. A jiya nan gwamnan ƙasar Rivers sai da ya ce wai ya goyi, ba san abin da ya goyi bayan Danjuma da shi ba, cewa a kashe mutane, cewa mutane su ɗau bindiga, cewa mutane su ɗau adda, su bi suna kashe junansu. To wai da tukuna shi mutanen nan da yake cewa su tashi su kare kansu, in aka tashi ka san mutane a ita kanta Taraba kashi nawa ne a cikin kashi 100? Ba fa Jukun ne kawai 'yan Taraba ba. Ba na jin, ban san abin da ba, amma in ka ɗauka Jukun ba su kai kashi 25 a cikin kashi 100 mutanen nan ba. To in faɗan za a yi, a duk mutum ɗaya da duk mutum ɗaya da nasu sai ka kashe mutum huɗu.
Janar Kabir Galadanci kenan ke mai da martani kan kalaman da Tiwa Danjuma, wanda ya ce bai kamata ba a ce dattijo na faɗin irin wannan kalamai na tunzura jama'a. Mai magana da yawun gwamnan jihar Kaduna, Malam Samuel Aruwan, ya ce abubuwa sun riga sun kankama don zaɓen fidda gwani da za a yi na kansiloli wanda aka dawo da shi a ranar Alhamis ɗin nan da za a yi, don ganin cewa an riga an yi kuma an wuce wajen. Ya ce irin ma wannan zaɓen da za a yi na fidda gwani na kansiloli, gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i ba shi da ɗan takara. A don haka dukkanin jama'a da suke buƙatar zaɓen takararsu to su tabbatar da cewa sun je sun zaɓi wannan 'yan takara kamar yadda za a yi wannan zaɓen a ranar Alhamis ɗin nan mai zuwa.
Gobe 29 ga watan Maris a cikin wannan shekarar da muke ciki, idan Allah madaukakin sarki ya kai rai, za a yi zabukan fidda gwani na mazabu a duka wayannan mazabu 255 da ke da faɗin jihar Kaduna. To mai girma gwamna yana sake kira da babban murya ga 'yan jam'iyya da kuma shugabannin jam'iyya wadda suke da zaɓe wadda za su kada a wannan zaɓen fidda gwani wadda za a yi, da cewa ba shi da ko ɗan takara, babu wani ɗan takara wadda gwamnati ta fifita shi akan wani. Mutanen jihar Kaduna, musamman wanda na lissafa, su je su zabin abin da suke ganin cewa shine alheri a gare su. Ita gwamnati, zan sake nanatawa, ba ta da ɗan takara. Kowane ɗan jam'iyya na mai girma gwamna. Daga lokacin da mutum zai zama ɗan takarar gwamnati ko ɗan takarar mai girma gwamna, sai lokacin da Allah ya bashi nasara a matsayin ɗan takarar jam'iyya wadda zai yi takara a ƙarƙashin inuwar jam'iyya a zaɓen gama gari wadda za a yi ran 12 ga watan Mayu a cikin wannan shekarar da muke ciki. Mai girma gwamna yana wa duk 'yan takarkarun nan 'yan jam'iyyar APC fatar alheri.
Wasu za su iya cewa mai yasa aka ɗage wannan zaɓen? Al'ummar jihar Kano sun san cewa ranar Litinin ya kamata a yi zaɓen kansiloli. Kwatsam sai suka ji cewa an ɗage zaɓen sai zuwa ranar Alhamis yadda za a yi shi gobe. Me yasa aka ɗage zaɓen nan ne wai?
To ai ba gwamnatin jihar Kaduna ke shirya zabukan fidda gwani na jam'iyya ba. Ka nemo su uwar jam'iyya da kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kaduna suke da wannan amsar. Mu dai abin da muke son mu faɗa shine gwamnatin jihar Kaduna ba ta da ɗan takara, ko kuma in ce ba mu da 'yan takara. Kowane ɗan jam'iyyar APC namu ne. Daga lokacin da mutum zai zama ɗan takarar gwamna ko gwamnati ko kuma uwar jam'iyya baki ɗaya, sai lokacin da Allah madaukakin sarki ya bashi nasara a matsayin ɗan takara tilo wadda zai takara ƙarƙashin inuwar jam'iyya a zaɓen gama gari wadda ke nan tafi.
Zaɓen fidda gwani da aka yi na ranar Lahadi, wasu suna cewa ya tafi ya baya da kura sakamakon mai girma
Babu wani baya da kura.
Mai girma gwamna ya ce shi bai da ɗan takara, amma wasu suna cewa mai girma gwamna, wasu suna gaya
Babu wani Da kura wadda ta biyo baya, sai dai mu ce ta bar baya da alheri da kuma sake kwanji wadda jam'iyya take da shi a jihar Kaduna. Duk wannan bayanan wadda ake kasan ba gaskiya ba ne. Gwamna fa aka ce maka, kuma kowane ɗan jam'iyyar APC na mai girma gwamna ne. Amma mun fito mun yi bayani da cewa mai girma gwamna ba shi da ɗan takara, kuma wannan zaɓen an yi a rana tsaka, duk kowa ya gan abin da aka yi. To amma kamar da ka sani, duk lokacin da aka yi zabuka a harka irin ta siyasa, mutane za su fito da ƙorafe-ƙorafe da kuma ifice-ifice da dai maganganu daban-daban. Ko ni ɗin nan a misali, ina sauraron wata kafa, na ji wani yana bayani a kaina da wasu zargi haka nan wanda duniya ma ta san cewa ba haka ba ne. To shi mutum baka iya masa, shi yasa ma akan ce shi harkan gwamnati ko aiki ma na al'umma baki ɗaya baka gama, baka iya ba a yaba.
To wani sako kake ƙarshe ga al'ummar jihar Kaduna kan wannan zaɓe da fidda gwani da za a yi gobe?
Mutane su je su zabi abin da a ganin su shi ya fi musu alheri, kamar da mai girma gwamna ya faɗa, a nemo mutane jarumai, zakakuran mutane, mutane wadda za su biya wa mutanenmu bukatunsu. Muna wa kowa da kowa fatan alheri.
Mai magana da yawun gwamnan jihar Kaduna kenan, Malam Samuel Aruwan, ke faɗin cewa zaɓen fidda gwani na kansilolin jam'iyyar APC zai gudana a ranar Alhamis nan mai zuwa idan Allah ya kai mu. Malam Muhammad Suleiman ya karkara bayanansa ne kan kalaman da TY Danjuma yayi, wanda ya ce akwai abubuwa da dama da ya kamata a fahimta a cikin waɗannan bayanai, duk da yake bai kamata a ce babba yana irin waɗannan kalaman ba, musamman da wajen tunzura jama'a.
To sai wannan karan ya zamo a'a, duk zantukan akan jiyo ne daga bakin wasu, ga yanda aka yi, gashi sun ce kaza, gashi sun ce kaza, su ba a ji daga gare su. To wannan shi ke kawo wannan tababa ɗin da ake samu. Sai dai shi a matsayin shi na babban mutum, a matsayin shi na dattijo, a matsayin shi na tsohon soja general a arewa, wato ko da akwai zantuka irin waɗannan wanda yake masa ƙaiƙayi da damuwa, ya kamata su sun fi mu sanin hanyoyin da ya dace su channeling ɗin irin waɗannan issue ɗin wanda zai kai ga teburin shugaban ƙasa ko kuma a shugaban hafsoshin sojan Najeriya, da yanda za a yi a magance abubuwan. Mutane ne waɗanda suna iya ba da shawara, ba wai sai an fito bainar jama'a ana nuna akwai rabon kai ba. To in har a wannan mataki nasu, level ɗinsu na manya kuma dattawan Najeriya kuma arewa, suna da irin waɗannan shu'urin, to ina ga kuma mu waɗanda muke ordinary citizen na Najeriya ko kuma mutanen arewa? Kaga ba zai zamo ma ana tafe muna magana da murya guda, a aƙidan mu ɗaya da manufa ɗaya ba.
Kan zancen 'yan matan Dapchi da aka yi awon gaba da su kuma aka ƙara dawo da su, da dama daga cikin 'yan Najeriya suna zargin cewa anya wannan ba wasan kwaikwayo ne kuwa?
Eh to.
Saboda an ji wani sanata ma ya fito yana cewa wannan wasan kwaikwayo ne, har yake alakanta wasu wani drama da aka taɓa yi a wata ƙasar, a ƙasashen waje, yake gaya mu cewa waɗanda suka shirya wannan draman da za su zo Najeriya su zo su shirya makamancin irin wannan draman da 'yan matan Dapchin nan, da abin zai tasiri.
Eh to, wannan duk abin da ke faruwa yana nuna tagomashi da karbuwa da amincewar da mutanen Najeriya suka yi wannan gwamnatin, abin yana gushewa ne. Wannan shi ke tabbatarwa, saboda a da duk abin da ya fito daga bakin gwamnati akan amince. To amma yanzu tun da kaga ana samun irin waɗannan tababa ɗin, wannan yana nuna cewa lallai mutanen Najeriya amincin da suke da shi da wannan gwamnatin da goyon bayan da suke bata, abin yana sauka matuƙa. Ana samun sauka a shi goyon bayan.
Wato soyayya da 'yan Najeriya suke wa gwamnatin nan kenan ya fara raguwa kenan.
Wannan ya ƙwarai, babu shakka cikin wannan abin nan ɗin. Sannan kuma shi wannan yaƙi na Boko Haram da ake yi, da wannan yaƙi da ake da 'yan Boko Haram, dama duk abin an ɗora shi ne akan 'yan matan Chibok, tunda da yawa duk yaƙin an riga an ce an ma gama da su, an ci su da yaƙi, an gama wannan yaƙi, ba su riƙe da kowane ɓangare na ƙasar nan a matsayin cewa su ne ke gudanar da shi. To menene ya rage? Shine wannan 'yan mata waɗanda ake batu na Chibok. To aka yi ta ƙoƙarin dai a kuɓuto su. To kubutowar sai ya zamo ta hanyar biyan kuɗi ne da tattaunawa, duk da su 'yan Najeriya ba a ba su a haƙƙinsu na sanin haƙiƙanin mai ke faruwa kuma nawa ake biya.
Sannan akan ce an saki, an yi musanyen fursunoni, su wane ne ake saka? Suna iya komawa su ci gaba da ayyukan ta'addancin koko sun tuba ne daga duk 'yan Najeriya ba su samun cikakken bayani akan irin waɗannan abubuwa. To sai kuma aka ɗauko wannan na Dapchi ɗin. To shine zai zamo duk abin ya zama kamar wani wasan yara, saboda a wancan an kama yara da sunan cewa ba su yin sallah. To wannan kuma ya zamo duk masu yin sallah ne aka kama. To ina haɗafin su Boko Haram, tunda kowace ƙungiya tana tafiya ne akan manufa.
Malam Suleiman Muhammad ke wani nazari kan al'amuran da kaje kaɗa ke faɗin albarkacin bakinsa akan waɗancan kalamai na TY Danjuma. Sai wasiƙun masu kallo tare da saurare. Baban Gida Bangis, gare ka.
Sakonmu na farko ya fito daga Abu Nafisat, inda yake cewa gaskiya bana jin daɗin wannan tataburza da ke faruwa tsakanin ɓangaren shugaban ƙasa da na 'yan majalisa akan sauya jadawalin zaɓe. Abin da muke fata a samu maslaha, a tsaya a yi wa talaka aiki. Allah ya kai mu zaɓen 2019, mun san wa za mu zaɓa. Daga naku Nuruddin Muhammad da ke Zinariya cikin jihar Plateau, Najeriya. Nyanya Salmanu, Nyanya Salmanu shi ma shigowa, inda yake bayyana nashi ra'ayi, inda yake cewa mun ji shugaban ƙasa ya ƙaddamar da hukumar samar da abincin ƙasa, to muna fatan waɗanda aka ba su mukamai a cikin hukumar za su taimaka da irin tasu basirar domin ganin wannan tallafi ya kai ga talakawa domin su samu ayyukan yi da wadata a ƙasar mu da abinci. Daga Salmanin Yanya, Abuja, Najeriya. Muhammad Abdulkadir shi ma shigowa, inda yake bayyana nashi ra'ayi, inda yake cewa 'yan Najeriya yana da kyau mu haɗa kai domin mu zaɓi Atiku Abubakar a matsayin shugaban ƙasan gobe domin kai wannan ƙasa tamu ga tudun mun tsira. Sako daga Muhammad Abdulkadir daga jihar Taraba. Abdullatif Ibn Hamza shi ma shigowa, inda yake cewa gwamna Lalong, wai ya labarin zaɓen ƙananan hukumomi ne? Ka fa sani cewa fa yana cikin alƙawarukan da kai kafin mu zaɓe ka, to rashin gudanar da wannan zaɓe zai iya kawo maka tarnaƙi a zaɓe na gaba. Sako daga Abdullatif Ibn Hamza, Madara Junction, Ungorogo, Jos, Najeriya. Muhammad Yahaya shi ma shigowa, inda yake cewa neman gafara da PDP take yi, PDP ba za mu taɓa mantawa da damuwa da kuka sanya mu har abada ba, domin a zamaninku ne aka yi ta kashe mana jama'a da malamanmu irin su Sheikh Jafar da Sheikh Auwal Albani da sauransu. A ce tun yanzu kun fara ba mu haƙuri, balantana a ce kun zo kun sake wawuce kuɗin ƙasar mu, shi ma za a sake cewa mu yi haƙuri. Gara ma shugaba Buhari, shi yana ba da haƙuri akan jinkirin da ake yi, ba sata ba. Sako daga Muhammad Ibn Yahaya daga birnin Bauchin Yakubu. Huda Awal shi ma shigowa, inda yake bayyana nashi ra'ayi, inda yake cewa to fa an ce magana zarar bunu, ba shakka wannan kalamai da TY Danjuma yayi ba zai amfani ƙasa ta Najeriya ba, hasali ma sai dai ya kawo tashin hankali a ƙasa ta Najeriya. Kuma a matsayin shi na tsohon soja, to kamata ya hukumar DSS su bincike shi kuma a hukunta shi matuƙar bai fi ƙarfin doka ba. Allah ya ƙara mana zaman lafiya ƙasa ta Najeriya, amin. Daga Awal Hudu cikin garin Bukur, ƙaramar hukumar Jos ta Kudu, jihar Plateau, Najeriya. Muhammad Dan Kaka shi ma shigowa, inda yake ce a yau ina kira ne ga dukkanin 'yan arewa da aka san mu da zaman lafiya da ƙaunar juna, dan Allah mu ci gaba da haɗa kawunan mu, domin ba abin da ya fi zaman lafiya da ci gaba face soyayya da juna da fahimtan. Da fatan Allah ya ƙara mana fahimta da ƙaunar junar mu. Allah ya shirya da maƙiyanmu baki ɗaya, amin summa amin. Daga naku Muhammad Dan Kaka Jos. Shi ko Shafale Kefi, jihar Nasarawan Najeriya, cewa yi Allah sarki duniya, wata rana sai labari. Sai ajiya zuciya ce talaka bawan Allah. Shugabanni ya kamata ku zamanto jakadu na gari masu jin tsoron Allah. Ubangiji ya sa mu gane gaskiya, amin summa amin. Daga Shafale Kefi, Magaji Danya Musa na jihar Nasarawan Najeriya, na jihar Nasarawan Najeriya, na Hajiya Gimbiya Amina mai zinariya. Masu kallo da sauraro, ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokaradiyya Liberty TV. Yayin aiko da sako, a faɗa suna da cikakken adireshi. Aiko da sakonnin za mu karanta, ba sakonnin su dinga karanta mu ba. Kada ku manta a kauce wa barin zance.
Wasiƙun masu kallo tare da saurare kenan Baban Gida Bangis aga ya gama karantowa. Sai wasiƙar Malam Tinau Ashir Sani Zanga, jamuje.
Malam Tanau ya ce a tausaya mana. Eh, Allahu akbar. Manoma makiyaya gaskiya muna da buƙatar a tausaya mana, in ji Malam Tanau. Ya ce musamman idan ka dubi yankin manoma makiyaya gabaki ɗaya, kowane ɓangare ba sauƙi wajen samun matsalolin nan. Tsaro dai ya ta'azzara, talauci ya shigo wajen, yunwa ba sai an faɗa ba, kai komai dai na rashin daɗi yana can cikin wajen mutanen yankin.
Yankin nan na manoma makiyaya sun fi kowa shiga cikin halin ha'ula'i da rashin tabbas, rashin magurin zuwa ko rashin madafa, bare kuma makaman. Shine Malam Tanau ya ce yanzu dai mun lura wannan dattijo ya fito fili yana neman a yi masa wata 'yar shawara. Masu shawaran su ne muke nema, in ji Malam Tunau, don kar a kira sunanku, amma da kun ji kun sani akwai dai tsofaffi da suka yi mulki cikin nasara kuma suna nan da shauran rayuka, kuma sun san sunansu, kuma sun san kosuwa, kuma sun san usulinsu, kuma sun san yanayi ma na halin ƙasan. Don haka ku tattaru da masu manyan arzuka na yankin manoma makiyayan nan waɗanda ba sai an faɗa ba, attajirai ne tun can usulinku, har ma da masu rauna waɗanda sun san tun can hurar jiya, sun san hurar shekaran jiya, kai sun ma sha ta shekaran shekaran jiya, bare kuma ya hurar jiya. Ga sunan suna shan wata hura ta yau. Duk ku zo gurin kai manya-manyan malumma masu wa'azi a masallatai ne ko majami'u, duk kun san junanku. Manya-manyan masu ƙarfin, masu iyawa, masu ƙarfin faɗin, ku fito fili ku yi wa'azi kuma ku bayyana cikakkiyar gaskiya. Ku je gurin dattijo a faɗa mashi gaskiyar nan. Yankin manoma makiyaya suna cikin matsala kuma suna neman tallafi, don ba maganan wai fasa a raba ba ne, ko da za a fasan, shin ku ina gurin zuwa, me kuka tanada, menene asalin shirin? To Malam Tanau ya ce ko a raba ko a bari ko ma a yi me, ku dai je ku faɗi gaskiyar ku, domin tsananin gaskiya ita ce babu daɗi in an ji an faɗin, amma akwai amfani a cikin hidiman nan. Talakawa suna nan suna jira, sun zura ido, ya rage saura ɗan ruwan ku. Malam Tanau ya ce al'amari yankin manoma makiyaya ana cikin halin ha'ula'i da rashin magurin zuwa da rashin tabbas. Don haka mun gano masu rubutu da jajayen biruka ba su tausayin kowa, daga su sai 'ya'yansu, ramin kura kurin. Wasu ma dai an gano su, su ba maganan 'yan uwa ba ne, magana ne na su kaɗai kurum. Don haka Malam Tunau ya ce ku je a hirɗinku, 2019 ta kusan zuwa, babu ɗaga kafa, ba gudu, ba ja da baya, sai an ga kun faɗi. Tun da dai ba ku tausayin junan ku, ba ku san darajar kowa ba, ramin kura ɗin daga ku sai 'ya'yanku, sai kuma matan, sai ma 'yan kusa da ku, ma'ana dai wasu 'yan uwan. Tir da hali makamancin haka, in ji Malam Tunau. Don girman ana roƙon arziki gurin dattijo, idan an kira an gaya maka, an baka shawara, ka ji dai kiran, ka kuma ɗauki shawaran. Don Allah kada ka bari ka watsa ma 'yan uwa ƙasa a cikin ido.
Wasiƙar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Turbar Demokradiyya ta hanyar turo sakonnin ku kan irin abubuwan da ke faruwa a jihohin ku, ƙananan hukumomin ku, ƙasashen kuma da kuke kallon wannan shiri na Turbar Demokradiyya. Kuna iya turowa a shafin mu na Facebook, Turbar Demokradiyya. Za ku ji mun karanto muku waɗannan saƙonni filla-filla, amma fa a siyasance. Za kuma ku iya duba shafin YouTube domin jibge muku waɗannan shirye-shirye, musamman na Turbar Demokradiyya a shafin YouTube ɗin wanda ba kalla ba. Kana shiga za ka rubuta Turbar Demokradiyya, waɗannan shirye-shirye za su fito gare ka. Da haka zan ja labulan wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah sake haɗa mu.